Dan agaji kawai ka zo ka tsaya a bayan liman ana sallan Juma'a ka ƙi sallah, ko masu ɗaukan hoto, wannan kuskure ne. Wannan kuskure rashin sanin hurumin sallah ne. Su jami'an tsaro da za a gani kaman a Makka da sauran suna yi, wannan lalura ce ta aikinsu, aikinsu yaktabi zalika, saboda waje ne da ake tsoron faruwan wani abu. Amma kai dan agaji ba abin da zai faru insha Allah, ko kaza ma ba za ta shigo ba. Saboda kan tara sallah da Allah kai ma ka shiga sahu kai sallanka don Allah. Eh, don Allah ka shiga sahu kai sallah. Ka ce kawai ka tsaya keke gaban mutane ana sallah, wai kai kana aiki, aikin me kake yi? Ba aikin da kake yi kai. Amma idan ya zama wanda yake da aikin da gaske ne, wanda yana wani aiki yana kara wani, muna yawan faɗi ko Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yarda, rashin bodyguard yasa aka shahadantar mana da su. Da yake dai Allah ya nufi ta haka kuma za a shahadantar da su nan a cikin sallah a masallaci. Saboda kaga da a ce akwai wani shugaba da ake tsoron wani zai iya zuwa ya cutar da shi, to babu laifi mai gadin sai ya gadin shi, babu laifi. Amma haka nan baka tsoron komai, to ba dalili. Haka kuma misali jami'in tsaro mai bada hannu ga motoci dan.